وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما جاء في الإمام ينزل بقرية يوم الجمعة في السفر. إمام مالك يتي babin da ya zo yana bayani akan limamin gari, kamar limamin gari da wanda ya wakilta limamin unguwa ko ƙauye ko masallaci. To limamin gari shine babban liman kenan, ya zo matafi zai wuce. Matafi ba sallar juma'a a kashi ba, wajibi sallar juma'a ba wajiba bace ba a kashi ba, ko ba haka ba ne ba? Yanzilu bi qaryatin yawmal juma'ati fi safari, ke sauka a ƙauye ko unguwa ko wani gari ranar juma'a. To yaya za su yi? Shi dai ba wajibi ba ne sallar juma'a a kan shi tunda matafiyi ne ko? Qala malikun, Imam Malik ya ce, idza nazala al-imamu bi qaryatin tajibu fiha al-jumu'a, ya ce in liman, babban liman ya sauka alkarya ko ƙauye ko unguwa da su ƙauyen juma'a ta wajaba a kansu, amma shi matafi juma'a bata wajaba a kansa ba. Wal Imamu musafirun, alhalin kasancewar limamin matafiyi ne. Fa khataba wa jama'a bihim, sai je yayi khutuba yayi musu sallah. In babban liman ya zo, ƙaramin liman yana janyewa ne ya bar shi. Ƙaramin liman shine suke sallan juma'a, shine ke limamin masallaci ko gari ko ƙauye ko unguwa, su akwai juma'a a kansu. Amma babban liman da ya zo matafiyi ne, ba juma'a a kan shi. Da ya zo sai ƙaramin liman ya janye bar mishi masallaci, sai je zai musu sallan juma'a. Fa inna ahla tilka alqaryati wa ghayrahum yujammi'una ma'ahu, aka ce she su bi shi juma'a, she su bi shi sallah. Shi sallar juma'a a kansa ba wajiba ba ce, azhar ce wajiba a kan shi, kuma kasaru. To in ya ci gaba ya hawa mimbari ya khutba zai yi musulmanci a juma'a, sai su bi shi ba damuwa. Haka Imam Malik ya ce. Qala malikun, Imam Malik ya ce, wa in jama'a al-imamu wa huwa musafirun, in liman ya zai musu sallan juma'a alhalin kasancewar shi yana matafi, bi qaryatin la tajibu fiha al-jumu'a, fala juma'ata lahu wala li ahli tilka al-qarya. In ya ce zai musu juma'a, suka ce a'a, ba su da sallar juma'a, shi ba zai sallar juma'a ba, su ma ba za su sallar juma'a ba. Wala liman jama'a min ghairihim, da wanda ya bi su zai sallar juma'a. Wal yutammima ahlu tilka alqaryati wa ghairuhum, ya ce dukkan su she su cika sallan su a zahar, ya so liman shi matafi ne zai kasaru. Mimman laysa bi musafirin, wanda ba matafi ba ne zai sallah azhar raka'a huɗu, wanda ke matafi ne shi zai yi kasaru in yana so, in kuma ya cika sallah, sallah ta yi. Qala malikun wala juma'ata ala musafirin, ya ce babu sallan juma'a akan matafi, ma'ana matafi ne ya zo shi juma'a ba wajiba bace akan sa, sallan shi zai yi kasaru, azhar zai yi. To kuma shine babban malami ko shine babban liman, ko kuma kare ƙauyenku wajibi sharuɗan yin juma'a ya cika, to wajibi ne akan ku sallan juma'a. Don ya zo ya ci gaba ya muku limanci, juma'a ku ta yi. An fahimta? Amma in ya zamana waɗanda inda za a yi sallah ɗin su kansu ba wajibi ba ne akan su yi sallan juma'a, sharuɗan sallan juma'a ba su cika ba, Imam Malik ya ce sai su cika sallan su, azhar za su yi. Alabashin in liman musafiri ne, in yayi kasaru sai su tashi su ciko sallan su. Babu ma ja'a fi sa'ati allati fi yawmil jumu'a, babin da ya zo na bayanin lokaci mai albarkar nan da ke cikin ranar juma'a, da aka ce akwai wani lokaci da in mutum ya dace yana sallah ko yana ibada ko yana roƙon Allah, Allah zai karɓi ibadarsa. قال حدثني يحيى عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر يوم الجمعة، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi maganar ranar juma'a. Faqala, sai ya ce, fihi sa'atun, akwai wani lokaci a cikin sallan juma'a ɗin nan daga hudowan alfijir zuwa faduwar rana, shi ake ce ma yawmul juma'a. Yawmul juma'a tutlaqu ala tulu'il fajr ila ghurubi shams.
Ma baina hazaini yawmul juma'a. Fihi sa'atun la yuwafiquha abdun muslimun. Duk wani bawa musulmi da ya dace a kan a wannan lokacin, wa huwa qa'imun yusalli, wa huwa qa'imun, halin kasancewarsa yana tsaye, yusalli, yana sallah. Sai a ja layi wajen qa'imun yusalli din. Yas'alullaha shay'an illa atahu iyahu, yana roƙon Allah sai Allah ya bashi. Wa ashara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yadihi yuqalliluha, sai manzo Allah ya nuna da yana nuna da shi lokaci ne, dan kankanin lokaci ne, dan kankanin lokaci ne, amma ba a bayyana wannan lokacin ba. Amma duk bawan da ya dace yana sallah qa'imun, yana sai halat kauni qa'iman yusalli. To sai malamai suka zo suna tattaunawa, aka ce ai ƙarshen dab da faduwar rana ne. Sai suka ce ai an ce ai ba a sallah wannan lokaci, manzon Allah kuma ya ce huwa qa'imun yusalli. Sai wani malamai suka ce ai manzon Allah ce in mutum ya zo ya zauna yana jiran sallah, shi ma yana sallah kenan. Amma nassin hadisin qayyada bi qayyada qa'imun, hadha qaid. قال وحدثني يحيى عن مالك عن يزيد بن عبد الله بن الهاد عن محمد بن إبراهيم بن الحارث التيمي عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف عن أبي هريرة أنه قال: خرجت إلى الطور. Yace na fita zuwa wajen tudu dutse Tur wa Tur, inda aka gana da Annabi Musa. A Tur a cikin Larabci duk tsauni, duk wani tudu da aka ni sunan shi Tur. Amma in aka ce wa Tur aka yi itlakin shi ba a kayyaje ba, abin da ake nufi inda Allah ya gana da Annabi Musa. Falaqitu Ka'ab al-Akhbar, falaqitu Ka'ab al-Ahbar, ya ce sai na hadu da Ka'ab al-Ahbar. Fajalastu ma'ahu, sai na zauna tare da shi. Fa haddathani an at-taurati, sai yayi min magana game da at-taura. Wa haddathuhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni ma na bashi labari game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin bai karɓi musulunci ba kenan. Fa kana fi ma haddathuhu, ya ce cikin abin da na faɗa masa, an qultu, nace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, nace masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khairu yawmin tala'at alaihi shamsu yawmul jumu'a. Yace fiyayyen rana da fiyayyen yini da rana ta fito a cikin ranar Juma'a. Fihi khuliqa Adam, ranar Juma'a ka halicci Annabi Adam. Wa fihi uhbita min aljanna, a ranar Juma'a aka sauke shi, aka fito da shi a cikin aljanna. To wace albarka ke cikin fitowa da shi a cikin aljanna? Eh, yana cikin, kana cikin aljannan ka lafiya, aka sauko da kai duniya cikin matsala. Eh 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 eh, kuma haka ya faru, shine sababin kenan, saboda a zo a samu yaɗo. Wa fihi tiba alaihi, ranar Juma'a Allah ya karɓi tubansa. Wa fihi mata, ranar Juma'a ya mutu. Wa fihi taqumu sa'a, ranar Juma'a za a tashi alkiyama. Wa ma min dabbatin illa wa hiya musihatun, ya ce babu wata dabba sai dai dun daga fudowar alfijir har zuwa faduwar rana tana ihu, tana kururuwa, tana kuka, saboda bata san me zai faru ba, me yiwuwa a tashi alkiyama yau. Yawmal juma'a min hina tusbihu hatta tatlu ash-shamsu shafaqan min as-sa'a, saboda tsoron kar a tashi alkiyama, don an ce ranar Juma'a za a tashi alkiyama. To shi yasa duk Juma'a duniyar nan da alfijir ya keto ranar Juma'a, to dabbobi sun firgice, sun firgice kenan, suna ta ihu, suna ta kaza, me yiwuwa a tashi alkiyama yau. Illa aljinna wal ins, sai dai dan adam da aljani. Wa fihi sa'atun, mahallu shahid kenan, akwai wani lokaci a cikin ranar Juma'a ɗin nan, la yusadifuha abdun muslimun wa huwa yusalli, ay halata kaunihi yusalli. Wal hadith al awwal wa huwa qa'imun, qayyada as-salata bil qiyam, qa'imun yusalli, yas'alu Allah shay'an illa atahu iyyahu, wa huwa qa'imun yusalli, nassun fi as-salah, wa huwa yusalli zahiri ne ba nassi ba ne. Wa huwa yusalli Sai ta yi wa huwa yad'u, yana addu'a. Sai ta yi tawili ya shigo, ai manzo Allah ce wanda ya zauna yana jira lokacin sallah shi ma yana sallah ne. To amma da yazo ce wa huwa qa'imun yusalli, hadha nassun fi as-salati al-ma'rufa. An fahimta? Qala Ka'b, zalika fi kulli sana yawmun. Yace kowace shekara akwai rana ɗaya ne a cikin wannan ranakun Juma'a. Fa qultu bal fi kulli juma'a. Sai na ce a'a, kowace ranar Juma'a akwai wannan lokaci mai albarka ɗin. Faƙara a Ka'abu at-Taurata, sai Ka'abu ya karanta at-Taura. Faƙala, da ya karanta sai ce sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah ya yi gaskiya, abinda haka yake cikin at-Taura. Qala Abu Huraira, falaqitu Basrata ibn Abi Basrata al-Ghifari. Al-Ghifari shi na da wannan bawan Allah. Faƙala, sai ya tambaye ni, min aina aqbalta, daga ina kake ne, ina ka fito? Fa qultu min at-Tur, sai ce ai na je wajen dutsen Tur ne. Fa qala, yace law adraktuka qabla an takhruja ilayhi ma kharajta, ce amma da na same ka kafin ka tafi, ai da baka tafi ba, da ba zan bar ka tafi ba. Me yasa? Qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, yace ai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa la tu'malu al-matiyu illa ila thalathati masajida, ba za a yi shiri a yi damara a kama hanya za a je wajen wata ziyara ba sai masallatai guda uku: ila al-masjid al-haram, zuwa masallacin Makka, wa ila masjidi hadha, sai kuma zuwa masallaci na wannan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ila masjid Iliya aw Baitul Maqdis, ko masallacin Baitul Maqdis. Ya shukku ko Iliya aka ce ko Baitul Maqdis. Qala Abu Huraira, Abu Huraira yace thumma laqitu Abdullah ibn Salam fa haddathuhu bi majlisi ma Ka'ab al-Ahbar. Da muka hadu da Abdullah ibn Salam, bawan Allah ne, bai Yahudi da ya musulunta ya zama bawan Allah sosai sosai. Da muka hadu da shi, sai na bashi labarin ga abin da ya faru tsakanina da Ka'abul Ahbar, wa ma haddathuhu bihi fi yawm al-juma'a, da kuma abin da na faɗa masa game da ranar Juma'a. Fa qultu, sai na ce mishi, qala Ka'abun zalika fi kulli sanatin yawmun. Yace ai Ka'abu ya ce mai ai kowace shekara rana ɗaya ake samu mai wannan albarka. Qala Abdullah ibn Salam, sai Abdullah dan Salam ya ce kazaba Ka'abul Ahbar, Ka'abul Ahbar yayi kuskure. Fa qultu, sai na ce thumma qara'a Ka'abul Taurata, sai Ka'abu ya karanta at-Taura, fa qala bal hiya fi kulli jumu'a, yace kowace ranar Juma'a ake samu wannan lokaci mai albarka. Fa qala Abdullah ibn Salam sadaka Ka'abun. Thumma qala Abdullah ibn Salam qad alimtu ayyata sa'atin hiya. Abdullah dan Salam sai ce ni na san wani lokaci ne wannan lokaci mai albarka. Qala Abu Huraira, sai Abu Huraira ce fa qultu lahu akhbirni biha wala tadinna alayya, yace ka sanar da ni mana, kada ka yi min ruwan wannan ilimin wannan lokacin. Fa qala Abdullah ibn Salam hiya akhiru sa'atin fi yawm al-jumu'a, yace karshen lokaci ne ranar Juma'a, kaman karfe yanzu karfe 6 rana ke faduwa ko, to kaman karfe 5 kenan ko da rabi. Ga akhiru sa'atin fi yawm al-jumu'a, ma'ana rana na faduwa karfe 6, tun aka ce akhiru sa'a, ƙarshen lokaci kafin rana ta faɗi, sai a kiyasta kaman karfe nawa kenan? 5 ya yi tsawo da yawa ko 5:30 saura minti 30 shine daidai, ko 5 saura kwata. Faƙala Abu Huraira fakultu, sai Abu Huraira ce wa kaifa takunu akhiru sa'atin fi yawm al-jumu'a wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la yusadifuha abdun muslimun wa huwa yusalli. Yaya za a ce wannan lokacin shine lokacin mai albarka, gashi manzo Allah ce duk bawan da ya dace da shi yana wa huwa yusalli, halin kasancewarsa yana sallah. Kaga Abu Hurairah ya fassara wa huwa yusalli bi salati al-ma'rufa kenan. Wa tilka sa'atu sa'atun la yusalla fiha, yace ai wannan lokaci ne da aka hana ayi sallah a ciki. To duk da cewa ba nassi bane, an hana ayi sallah a wannan lokacin, amma in mutum ya alwala fa, in mutum ya shigo masallaci fa zai yi ko me? Eh, annawafil zawat al-asbab, Za a yi mana rak'atay wudu, rak'atay tawaf, tahiyatul masjidi. Wa qala Abdullah ibn Salam: alam yaqul Rasulullah sallallahu alaihi wasallama? Sai Abdullah dan Salam ya ce, to ai manzon Allah ya ce, man jalasa majlisan yantaziru salata fa huwa fi salatin hatta yusalli. Duk wanda ya zauna yana jiran sallah, ai yana cikin sallah ne har sai yayi sallah. Qala Abu Huraira: fa qultu bala. Qala zalik. To wannan munakasha kenan game da sallah. Wane ne maganarsa tafi ƙarfi? Wane, wace magana ce tafi ƙarfi? A sallan da ake nufi, sallah da ake tsaye ana yi, wa huwa qa'imun yusalli, ko kuwa a'a, za a fassara sallan da mutum yana zaune yana jiran lokacin ai kiran magarba yayi sallah, wa fa huwa fi salat. Eh? To yanzu sai a tattauna wani lokaci ne wannan lokaci mai albarka, tun daga hudowan alfijir har faduwar rana. Wasu ka ce lokutan sallah, lokacin azahar, lokacin la'asar, lokacin magarba, a magarba rana ta faɗi kenan, lokutan ibada. Wai suka ce a'a, ga kamar yadda wannan Abdullahi bin Salam ya ce, kafin rana ta dab da faduwar rana, ƙarshen lokaci a cikin ranar Juma'a. Ko malamai kowa ya faɗi abin da ya faɗa game da wannan ranar, ya kai zantuttuka fiye da abin mai yawa. To abin da ake so shine in Allah ya sa ka dace wannan lokacin kana ibada, to ka shiga lokacin kenan. Ka aka ce an ɓoye wannan lokacin kamar yadda aka ɓoye Lailatul Qadr. Abin da ake so ne a same ka ranar Juma'a kana ibada. Alaysa kazalik? To shi kenan, mecece ibada? Ma hiyal ibadatu? Ma hiyal ibada? Ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda. Sallah ba ibada ce ko? Azumi, kasuwanci fa? Kasuwanci. Kasuwanci, menene kasuwanci? Kasuwanci ba ibada ba ne ba? Duk albarkar da Nana Khadija ta samu, menene sababin shi? Eh? Shine ya zama ta wannan sababin albarka baki ɗaya. Alaysa kazalik? Babu ma jaa fil hay'ati wa takhatti rikab. Babu ma jaa fil hay'ati wa takhatti riqab wa istiqbal al Imam yawm al jumu'a. Babin da ya zo na fil hay'a, kyakkyawan mutum ranar Juma'a ya yi wanka, ya sa sabuwar riga, in ba sabuwa ba, wacce rigar da aka wanke, ma'ana mutum ya fito da kamanni mai kyau, shine hai'a. Wa takhatti rikab, da tsallake kuma kafadun mutane. Wastiqbalul Imam yawmal juma'a, da kuma duk wanda ya zo ranar Juma'a, liman na hutuba, ana son ka fuskance shi ne, kada ka bashi baya. Aka ce ko da baka jin hutubar, ko da nesa kake can waje baka jin hutubar, da kai da wanda ke ciki yana jin hutubar, duk darajar ku ɗaya. In kai shiru kamar yadda shi ma yayi. Qala haddathani Yahya an Malik an Yahya bin Sa'id annahu balagahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma ala ahadikum law ittakhadha thawbaini li jumu'atihi siwa thawbai mihnatihi. Yace me zai hana ɗayanku ya zamo yana da tufa rigunansa guda biyu ta zuwa Juma'a? Ba lalle ne sai ya je Juma'a da rigar da ya je kasuwa ko ya je gona ko ya je sana'a ba. Ma'ana a ajiye rigunan da ake zuwa masalla. Ma'ana in za a je Juma'a, a wanke tufa, a yi wanka, a fesa turare, a samu kamanni mai kyau tukun za a je Juma'a. Abin da ake nufi kenan. قال وحدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان لا يروح إلى الجمعة إلا ادهن وتطيب إلا أن يكون حراما. Abdullahi dan Umar in za shi Juma'a sai ya yi wanka, ya shafa mai, ya taje, A goge riga, a gyara, a fita cikin kamanni mai kyau, sa'an nan za a je sallar Juma'a. Sai dai in yana cikin ihrami ne ko umra ko haji, to ai ba zai fesa turare ba kenan ko. قال وحدثني عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن حزم عمن حدثه، عمن حدثه، an samu illa kenan ko. Amman haddathahu an Abi Huraira annahu kana yaqulu la an yusalli ahadukum bi dhahr al-harra, ce ɗayan ku je sallah kan harra. Harra unguwa ce da ke ma'ana turbayan wajen baki ne saboda zafin rana, mutum ya zauna kan shi saboda zafi. Khairul lahu min an yaquda hatta idza qama al-imamu yakhutubu jaa yatakhatta riqaba an-nas yawm al-juma'a. Ma'ana ya tsaya wajen ya yafi mishi sauƙi da ya tsaya yana ya shagala da wani abu har sai liman ya hau minbari yana kutuba, ya zo a guje yana tsallake a wuya kafadun mutane. Wannan babban laifi ne. Qala Malikun, Imamu Malik ya ce, as-sunnatu indana, as-sunnatu indana man ahlul Madina, as-sunnatu indana an yastaqbila an-nasu al-imama yawm al-juma'a, mutane su fuskanci liman ranar Juma'a. Idza arada an yaktuba man kana minhum yali al-qibla wa ghayruha, wanda ke kallon al-qibla ko wanda baya kallon alkibla, duk kowa ya juyo a fuskanci inda ana kallon liman, a yi shuru, a shaurari hutuba saboda a samu albarka, a samu ladan da ke ciki. Babul qira'a fi salatil jumu'ati, babun da ya zo na karatu a sallar Juma'a, bayan Fatiha me za a karanta? Wal ihtiba, da ihtiba. Al ihtiba'u huwa an tajlisa ala maq'adatika wa tansiba rijlaika wa tarbutuhuma biyadayka, hadha huwa al ihtiba. Ko ka daure mutum ka zauna, sai ka tsayar da kafafunka, gwiwanka ya zo kamar zai zo kusa da kai haka, gwiwoyinka, sai ka sa hannunka ka riƙe kafafunka haka. To wa'yansu ba hannu suke saka ba, wa'yansu kamar majanyi na mata haka, sai a ɗaure, sai su zo su saka. Yanzu ba an ka shiga harami ba za ka gani ba, amma shekaru 40 baya suna za ka ga mutane, wani zai zo ya zauna tun safe har zuwa yamma. To zai gaji, in ka zauna za ka gaji haka, to sai ka ɗaure haka, to zai baka dama kana karatun Alkur'ani, kana ta menene da menene. Wannan shine al-ihtiba'u. Wa man tarakaha min ghairi uzrin, da wanda ya bar zuwa sallar Juma'a ba tare da wani hanzari ba. Qala haddathani Yahya an Malik an Damrata bin Sa'id al-Mazini an Ubaidillah bin Abdullah bin Utba ibn Mas'ud أن الضحاك ابن قيس سأل النعمان بن بشير ماذا كان يقرأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة، me manzon Allah ke karantawa ranar Juma'a ala ithri suratul Juma'a, bayan ya karanta suratul Juma'a. Ma'ana raka'a ta farko za a karanta suratul Juma'a, to ta biyu wace sura manzo Allah ke karanta? Qala kana yaqra'u hal ataka hadithul ghashiya. Wata rana ya karanta suratul Juma'a, ya karanta hal ataka hadithul ghashiya. Wata rana ya karanta sabbih isma rabbikal ala, ya karanta hal ataka hadithul ghashiya. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Safwana ibn Sulaym qala Malik la adri عن النبي صلى الله عليه وسلم أم لا. Yace ban sani ba wannan hadisin marfu'i ne daga manzo Allah ko a'a, tare da cewa an ce sanadin hadisin akwai rauni a ciki. Annahu qala, ya ce manzon Allah ce, man taraka aljumu'ata thalatha marratin, wanda ya bar Juma'a guda uku, sati uku bai zo Juma'a ba da gangan, min ghairi uzurin wala illatin, ba wani hanzari, ba uzuri, ba wata illa bace ba, taba Allahu ala qalbi, sai Allah ya buga tambari a zuciyarsa, an rufe. Ma'ana in aka ce an rufe zuciyar mutum, to sharrin da ke ciki ba zai samu hanyar fita ba, alkhairin da ke waje ba zai samu hanyar shiga ba, to mutum ya halaka kenan. Yasa ce ulaika taba Allahu ala qulubihim. Allah ya kiyaye. قال وحدثني عن مالك عن جعفر بن محمد عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Khataba khutbataini yawm al-jum'ati wa jalasa bainahuma. Manzo Allah hutuba biyu yayi ranar Juma'a. Ta farko da yayi sai ya zauna, sannan sai ya tashi, sannan ya cika hutuba. Abinda ake kenan, hutuba ɗaya ce ake raba ta biyu. Ya ake raba ta biyu? Zama ake yi. Wace irin zama ake? Aka ce gwargwadon zaman da zaka in kai sujada ka zauna ka sake komawa, gwargwadon wannan tsawon wannan zaman irin shi ake akan mimbari. Me? Eh? Eh. A ba kawo su ma malaman duk suka ce Imam Malik ya kawo wannan magana, bai kawo hadisi ko ɗaya game da shi ba. Kitabu salati fi Ramadan, littafin sallah a cikin azumin watan Ramadan. Babu targhib fi salati fi Ramadana, babin da ya zo na an kwaɗaita wa mutane a yi sallan asham, a yi kiyamun laili, a yi tahajjudi. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى في المسجد ذات ليلة. Yace wani dare manzo Allah ya zo ya salla a masallaci, sallar nafila kenan, shine tarawihi ko tahajjud, tarawihi ko tahajjudi ko asham ko qiyamul laili. Duk sallar da aka yi shi bayan sallar isha sunan shi qiyamul laili. In ya zama bayan an kwanta yi bacci an taso ne, sai a ce tahajjudi. Fa salla bi salatihi nasu, manzo Allah ya zo yana sallar nafila bayan lisha, sai mutane suka ga manzo Allah na sallah, sai suka sheko, kowa ya zo, kowa ya zo ya samu garaba, sai ya samu albarka, ya bi manzon Allah ya sallah. To wannan daren waɗanda suka yi sa'a su suka yi. To kashi gari, ai kaza kaza kaza, baka ji abin da ya faru, ai manzon Allah ya kaza, ai mun je, ai to gobe ya za a yi? Aka zo aka cika. Thumma salla al-lailata al-qabila, dare mai zuwa kuma manzon Allah ya zo ya musa yayi sallah, sun cika suka bi shi. Fakathura an-nasu thumma ijtama'u min al-lailati ath-thalithati aw ar-rabi'a, mutane suka yawa. Sa'an nan dare na uku ko na huɗu suka zo suka cika makil a masallaci. Falam yakhruj ilaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah bai fito ba, ya zaman shi a gida. To ya za su yi? Sai kowa ya haƙuri ya koma kenan ko. Falamma asbaha, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari, qala, sai ce: qad ra'aytu allazi sana'atum, na ga abin da kuka yi, na ga abin da kuke so, kuna son alkhairi, abin da ya hana ni fitowa tausaya muku na yi. Walam yamna'ani min al-khuruj ilaykum illa anni khashitu an tufrada alaikum wa zalika fi Ramadan. Abin da ya hana ni fitowa shine na ji tsoron kar na yi jiya, na yau, gobe mu yi, jibi, gata, to aya ta sauko cewa ya zama farilla. To in ya zama farilla kuma ai an ɗora muku nauyi kenan. To gudun kar haka ya faru shi yasa ban fito ba. To shine malamai suke ɗaukan ka'ida cikin usuli: al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli salat. Manzo Allah yana son al'ummarsa kuma yana tausaya musu. Shine Allah ya yabe shi, ce: laqad ja'a, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, a kira Ali ibn Abi Talib min anfasikum, azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Alaysa kadhalik? قال وحدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يرغب في قيام رمضان من غير أن يأمر بعزيمة. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kwadaita wa mutane yin sallan asham, sallan tarawihi, sallan tahajjudi ba tare da ya ce dole ne a yi ba. Fa yaqulu, a cikin kwadaitawa da yake yi ga irin kalmomin da yake faɗa: man qama ramadana, duk wanda ya tsaya a dare cikin azumi ya yi sallah, imanan wahtisaban, sharaɗi ne guda biyu, imanan wahtisaban, Ma ma'ana ihtisaban? Yayi ne dan ya samu lada, ba dan riya ba, ba dan kaza kaza ba, ba dan kaza kaza ba. Gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Imana yayi imani da cewa wannan, yayi imani da haka cewa in an yi za a samu lada din. Gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta masa abin da ya gabata na laifuffukansa ƙanana, amma manya-manyan laifuffuka sai an daina, sai an bari, hakkokin mutane sai an maidan musu. Qala Ibn Shihab: fatuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wal amru ala zalika. Ibn Shihab az-Zuhri ya ce manzon Allah ya bar duniya haka al'amarin yake, ba a wajabta ma mutane sallan asham ko sallan tarawihi ko sallan tahajjudi ba. A'a, manzon Allah dai ya kwadaita, bai ce ayi dole ba. ثم كان الأمر على ذلك في خلافة أبي بكر وصدرا من خلافة عمر بن الخطاب. Haka sayyidina Abubakar ya zo ya tafi ana yi, wanda ya samu dama ya yi, wanda wannan yana gefe nan masallaci, wayancan suna wancan gefe, wannan yana ce yana sallah, wannan yana ɗaya ɗaya, wasu suke sallah a rarrabe, har sai da aka zo zamanin Sayyidina Umar, shi ma aka tafi ci gaba haka. To sai ya zo ya yi ijtihadi, ya nuna musu, ya ga cewa me zai hada na hada su ƙarƙashin limami ɗaya, ƙarƙashin Alaramma ɗaya, yana musu sallah, yana karatu suna ji. Babu ma ja'a fi qiyam Ramadan, babin da ya zo na qiyamu Ramadan, sallan tahajjudi ko tarawihi ko asham. Qala haddathani Yahya an Malik an Ibn Shihab an Urwata bin Zubair عن عبد الرحمن بن عبد القاري أنه قال يتي: خرجت مع عمر بن الخطاب في رمضان إلى المسجد. Yace na fito tare da Sayyidina Umar a cikin watan azumi masallaci. Fa idzan nasu auza'un mutafarriquna, sai ga mutane sun rarrabu, wannan na can yana karatun shi shi kadai yana sallarsa, wannan na can shi kadai yana sallarsa, wayancan suna nan, wanda kowa a rarrabe haka. Yusalli rajulu li nafsihi wa yusalli rajulu fa yusalli bi salatihi rahat. Wannan yana sallah shi kadai, wannan yana yi mutum uku huɗu zuwa tara sun zo suna bin shi. Fa qala Umaru, she Sayyidina Umar khalifa ya ce, wallahi inni la arani law jama'atu ha'ula'i ala qari'in wahidin lakana amsal. Yace wallahi ina ganin wa'annan da zan hada su ƙarƙashin Alaramma guda, limami ɗaya mai karatu ɗaya, ai da yafi wannan rarrabuwa da suka yi. An ji wannan maganar? An fahimce ta sosai? Saboda ƙarshen hadisin. Fajama'ahum ala Ubay bin Ka'ab, sai kafa doka, Ubay bin Ka'ab, kai zaka tai musu sallan asham daga yau, shikenan ba wanda zai je shi kadai yayi. Ubay bin Ka'ab, kai ne limamin asham ko tahajjudi. Qala thumma kharajtu ma'ahu laylatan ukhra, ya ce wani daren kuma sai na fito tare da Sayyidina Umar. Wan nasu yusalluna bi salati qari'ihim, sai ga sunan suna sallah bayan limami ɗaya, Alaramma ɗaya yana musu karatu suna ji, suna bin shi sallah. Fa qala Umaru: ni'matil bid'atu hadhihi. A yanzu an daina hayaniya ko ana yi har yanzu? An daina, an fahimta ko? Wallati tanamuna anha afdalu min allati taqumuna. Yace ai wanda kuke bari ƙarshen dare din ku yi sallah da wuri ku je ku yi bacci din, wanda kuka bari sallan ƙarshen dare din ai tafi wannan da kuke lada, yani akhiral laili. Wa kana an-nasu yaqumuna awwalahu, mutane farkon dare suke tashi su sallan asham, kowa ya je kwanta. Sai ce ai ƙarshen daren da kuke bacci da lokacin kuka yi sallan ai da ya fi lada. قال وحدثني عن مالك عن محمد بن يوسف عن السائب. Ya aka ce ni'matul bid'a, kowa ya shiru. Ya wani zai bid'a ka ce haramun, kuma kai gashi kana maganan bid'a. Sayyidina Umar ce ni'matul bid'atu hadhihi. Eh, ya zai ya kowa ya shiru.
Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin.
Alaikum bi sunnati wa
Wa sunnati khulafa'ir rashidin.
To ai bai ce alaikum bi sunnati wa bid'ati khulafa'ir rashidin ba. Eh eh Ba haka ya fada ba? Ya ce ni'matil bid'atu hadhihi. Ye? Wacce ce?
Abu ne da yake wakana dama.
قال وحدثني عن مالك عن محمد بن يوسف عن السائب بن يزيد أنه قال أمر عمر بن الخطاب أبي بن كعب وتميما الداري أن يقوما للناس ب11 ركعة. Yace Sayyidina Umar ya umurci Sayyidina Ubay bin Ka'ab da Tamimu Dari su za su yi ta sallan asham raka'a 11. Qala wa qad kana al-qari'u yaqra'u bil ma'id bil mi'id. Me Alaramma yana karatu ne da ayoyi sama da 100. Hatta kunna na'tamidu ala al-isi min tul al-qiyam. Suka ce saboda tsawon tsayuwa da ake yi sai sun dogara kan sanda. Wa ma kunna nansarifu illa fi furu'il fajr. Yace ai ba ma ci idar da sallah sai awailil fajr, gab da alfijir ya keto muke idar da sallah. A wata riwaya suna cewa ana idar da sallah kowa shi ka gida, kai kawo abincin sahur, kai kawo abincin sahur, kada a makara. قال وحدثني يحيى عن مالك عن يزيد بن رومان أنه قال كان الناس يقومون في زمان عمر بن الخطاب في رمضان ب23 ركعة. Yace حدثني يحيى عن مالك عن يزيد بن رومان أنه قال كان الناس يقومون في زمان عمر بن الخطاب في رمضان ب23 ركعة. هذا كلام يزيد بن رومان، أليس كذلك؟ قال وحدثني عن مالك عن داود بن الحسين أنه سمع الأعرج يقول ما أدركت الناس إلا وهم يلعنون الكفرة في رمضان. Yace ai na riski mutane cikin azumin watan Ramadanan ana asham, suna ana tahajjudi, ana addu'a, ana la'antan alkafirai cikin watan azumin Ramadan ba tare da kiran suna ba. Allahumma la'an al-kafara, Allahumma Allah ka la'anci wa'anda suka yi kaza da kaza da kaza da kaza, amma ba za a kira suna ba ko? Saboda me? Me yasa ba za a kira suna ba? Eh, me yasa? Ba ka da iko ka kafi mutum wannan kafiri ka ce mishi shi dan wuta ne fa, ko Allah ya la'ance shi. Sai dai ka ce Allah ya la'anci kafirci da kafirai. Me yasa? Kafirai nawa suka zo suka yaki addinin musulunci, Allah ya musu tsawon rai ba su mutu ba, daga baya kuma suka zo. Khalid bin Ikrimatu bin Abi Jahl ya yi suke da Khalid bin Walid, Sayyidina Umar kansa ya aka ya yake da Mukhairiq al-Yahudi ya yake, ba Yahude ne. Ana yaki ya tara Yahuda ce dukiya ta duk ta Muhammad ce, na ba Muhammadu. Ya je ya karɓi kalma, yana fadawa cikin yaki aka kashe shi, ya samu shahada. Bai yi sallah raka'a ko ɗaya ba tun da aka haife shi, bai azumi ba, bai yi sallah ba, bai haji ba, abin da karɓan musuluncin da yake don kuma ya je samu shahada. To addinin musulunci shine abin da kariska a cikin addinin musulunci. Ma'ana lokacin da aka saukar da sallah, sallah ake yi, ba kawo azumi ba, sai a ce addinin su bai cika ba. Lokacin da aka kawo azumi ba kawo zakka ba, sai a ce to in mutum yana an duk rukunai guda biyar sun cika, kana sallah, kana iya yin azumi, amma baka da kuɗin da zaka fitar da zakka, zakka ta saraya a kanka, amma addinin ka cikakke ne ko addinin ka tawayye ne? Addinin ka cikakke ne. Ga Mukhairiq bai taba yin sallah ba ma, kuma zaka je ka shekara ka 100 kana sallah, kana azumi, kana shan wahala, zaka je ka tarar da shi a cikin aljanna, ya riga ka shiga. To shi yasa addini gwargwadon abin da ka tarar aka ce ka yi kai shine addinin ka ya cika kenan. An fahimta? Illa wa hum yal'anuna al-kafarata fi ramadana. Qala Wa kana al-qari'u yaqra'u suratal baqara fi thamani raka'atin. Suratul baqara ake karanta a cikin raka'a takwas. Fa idza qama biha fi 12 raka'a ra'a an-nasu annahu qad khaffafa. Raka'a takwas ake karanta suratul baqara. Ran da ya rarraba har ya kai raka'a 12 su ce ai yayi sassauci wannan abin, ai yayi sassauci, bai ja ba. Ai sirrin ibada kenan fa. Sirrin ibada, me sirrin ibada? Sirrin da Allah ya saka mu Annabi Ibrahim ke ne ya samu albarka. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi. Ma ma'ana ummatan? Jami'un li hisalil khair. Jami'un banda Ibrahim wa ka taba gani ya samu? Babu mutum ɗaya da zaka samu yana da ƙarfi wajen azumi, wajen zakka, wajen nafilfili. Wannan yana da ƙoƙari wajen karatu, wannan yana da ƙoƙari wajen kasuwanci, wannan yana da ƙoƙari wajen nafilfili, wannan yana da ƙoƙari. Kowa babu wanda Allah ya hada mishi ya bashi komai, kana iya yin komai kai kadai. Har cikin ilimin ma babu maluki da kwakwalwarsa za ta ɗauki duk abin da yake na ilimi, sai gwargwadon buƙata ake yi. Ma'ana dan ina musulmi, mai yiwuwa zan je in aikin haji, sai in je in karanta duk abwabul haji in haddace su. To me zan yi? Yakfi in lokacin hajji ya kai na samu kuɗi na biya, in je samu malami wanda yake aikin shi kenan, ina so in yi hajji, ya zan yi? Sai ya nuna maka. Ina musulmi, dan mai yiwuwa wani ya mutu na gaje shi, sai na je na haddace abwabul fara'id duka baki ɗaya. Eh, ba lalle, watakila ni sana'a na likitanci, watakila injiniya, watakila kaza da kaza da kaza. Kowanne ba wanda aikin shi yafi wani fa, kowanne aikin shi ana buƙata. Haka Allah ya rarraba mutane, saboda yanzu ina bukatan ka dole, kana buƙata ta dole, yana buƙatar sa dole. Haka dole ne mu bukaci juna, mu hadu kuma mu amfani juna. Ba mahaluki ɗaya da Allah ya sa kwakwalwarsa za ta iya ɗaukan duk ilimi ko kowane ilimi. An fahimta? To me sirrin da ke cikin Annabi Ibrahim har Allah ya bashi wannan? Wa idh ibtala Ibrahim rabbu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Me Annabi Ibrahim yayi? Ibada ana son ka yi ta ne kana jin daɗin ta, ba ana kana yin ta ne don ka sauke nauyi ka je ka shiga harkar ka ba. Yanzu duk abin da ake ciki kenan. Annabi Ibrahim kuma duk abin da aka ce yayi sai yayi yana jin daɗin yin. Je ka yanka ɗanka, yana jin daɗin ya je ya yanka ɗansa. Je ka kai matanka da ɗanka ka tsurkumin daji ka aje, yana jin daɗin haka. Shi ce, rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharrami rabbana liyuqimus salata. A'a, baka tunanin me matanka da ɗanka zai ci ba, kana batun sallah kuma? Eh? Inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharrami rabbana liyuqimus salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim, sannan ya zo warzuqhum min ath-thamarat la'allahum yashkurun. To sai malamai suka ce Annabi Ibrahim abubuwa masu wahala Allah ya jarrabe shi da su. Aje a jefa shi wuta, aka je aka jefa shi wuta, aje a yi mishi kaza, aka je aka duk, je ka yanka ɗanka. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal. Aka ce idh yarfa'u, abin da aka ce ma Annabi Ibrahim, ba Annabi Ibrahim ya gina Kaaba ba fa. Kaaba an gina ta tun kafin Annabi Ibrahim. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi, in aka ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, wai mai kenan?
Farkon ginin da aka assasa shi.
A'a, a'a, wudi'a lin-nasi dan mutane. To ashe ba mutane suka aje shi ba kenan. Annabi Adam shi ma ya zo ya tarar da shi ne. In ba haka ba, ya za a ce daga Annabi Adam zuwa yau ga ɗakin Allah ana bauta Allah a ciki? Gabanin Annabi Ibrahim fa su ba su da inda za su yi. Annabi Ibrahim ya yi, aka ce wa iz bawwa'ana li Ibrahim makanal bait, makanal bait aka nuna masa ga inda suke. Ka san in aka zo tulun wa ardun, sai a buga, sai a samu misaha. In aka samu misaha, to arrafu bu'dun thalith.
Ɗaya, biyu, an samu wajen an yi. Tun aka ɗaga bangon garun ya daga shine bu'dun thalith kenan. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'id min albayt wa Isma'ilu. Ya suka yi? Aka ce ka ɗaga ginin, in ka ɗaga ya kai daidan tsawon ka, kayi abin da aka ce kai. Ba haka ba ne ba? To amma ya yayi da suka ɗaga suka kai ƙarshe, sai ce a'a, mu kawo abu mu hau mu kara ɗagawa. Malamai suka ce Annabi Ibrahim duk abin da Allah ce yana yi ne yana jin daɗi komin wahalar da ke ci. To shine Allah ya saka masa da wannan, inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi. An fahimta? Ka inni ja'iluka linnasi imaman, zan sa ka zama shugaban mutane, al'umma mutane. Qala wa min dhurriyyati, qala la yanalu ahdi adh-dhalimina. Jagoranci ba za a baka ba sai in kana da haƙuri. Sai da aka ce wa idhibtala Ibrahim marabbuhu bi kalimatin, bi kalimatin, ma hiya hadhihi al-kalimat? Fa atammahunna. Allah ya masa shaida cewa atammahunna. Ma ma'ana atammahunna?
Ya cika su daidai.
Ina mana ya cika su? Ya yi su yadda ake so a cikin murna da farin zuciya. Amma yanzu aikin ibada da ake yi, waye yake yin aikin ibada da sharaɗin a karɓa? Kana yi ne don ka sauke nauyi da ke kanka. Ba haka ba ne ba? Wancan tarbiyyar ta yi nisa, sai kuma in za mu iya mu nema mu dawo da ita, amma ta yi muna nisa fa, ta yi muna nisa. Duk wanda ya tashi kana Allah Allah sallami sallah ne. Manzo Allah ya shiga sallah jin daɗi yake yi. Abin da ake so, kana yin ibadan kuma kana jin daɗin yin ibadan, kana ba da zakkan, kana jin daɗin za ka rabu da kuɗin ka bayar. Ka je aikin haji, ka kai hadaya, sai a tura hadaya a je a bayar, a je a kai mutanen Makka su ci, ana jin daɗin haka. To daga nan ake samun sirrin ibada kenan, nan ake samun ɗaukaka. Za a gwada? Za a fara daga yau? Eh eh, ba ma ɗa ba ne wuyan, uban wuya ne, ba ɗa ba ne. Ina wuyar ta fito? Ba ka tarbiyyantu akan haka ba. Da ka tarbiyyantu akan haka shikenan. A'a, ba mun karanta ba suka ce zamanin manzon Allah mun kasance muna sallah idan muna ta menene, me ake yi? Ana kallon kasa ne. Allahu akbar, na manta da gidan siminti, na manta da kasuwa, na manta da komai, hankali na nan sai na gama, in awa ɗaya zan yi sai na gama. Haka manzo Allah yake cewa arihna biha ya Bilal, arihna wannan hayaniyan duniya da wahala, abi komai yayi, arihna. In an shiga sallah sai a manta, saboda ana ganawa da wa? Duk karfinka da dabaranka kayi ka kasa shi, ka mai da komai ga Allah, sai Allah nuna maka shine Allah. Ina ruwanka da wane da wane da wane da wane da wane? Kasance ruwanka da wane da wane da wane, shi ya wahal da ni ya wahal da kai, shi ya wahal da ni ya wahal da kai. Ina ruwanka da wane? Inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwati. Amma imani yayi rauni, an rarraba kowa, an ta'allaka da wani, an ta'allaka da wacce, an ta'allaka da kaza da kaza da kaza da kaza. To da an dan ji matsala kadan sai a manta da imanin, sai a manta da cewa Allah shine mai iko ko. Wa kana al-qari sur qala wa haddathani Yahya an Malik ana Abdullah bin Abi Bakr qala sami'tu abi yaqulu kunna nansarifu fi Ramadana. Yace mun kasance muna idar da sallan tarawih ko tahajjudi, sallan dare, fa nasta'jilu al-khadama bit ta'ami makhafata al-fajr, sai mu ce a kawo mana abinci da wuri kar al-fajr ya keto. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Hisham bin Urwa an abihi anna Zakwana aba Amr wa kana abdan li Aisha zawj an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Zakwan bawa ne na Aisha, amma yana da karatun Alkur'ani. Fa a'taqathu, sai ta ‘yanta shi, ta ‘yantar da shi an duburin mina bayanta. Kana yaqumu yaqra'u laha fi Ramadana, shi ke mata limanci. Bawanta ne, ta ce wannan bawa bayan na bar duniya, bayan na mutu ka zama ɗa. To a lokacin da yake mata limancin ya zama ɗa kenan ko yana bawan shi?
Amma tun da yana da Alkur'ani fa, Nana Aisha ita ce matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Eh, amma duk da shi in za a yi limanci ita ke ci gaba ta yi, ko bawanta za ta sa ya yi mata. To wayannan matsaloli sai in an dawo daga hayaniyan da aka shiga ciki aka tafi. Daga jiya ai an ji cewa falyughayyirhu bi qalbihi, da yanda muke fahimta ɗin nan akwai kuskure ciki ko?
Kwarai kuwa.
To sai an dawo ana bi a hankali, an muna tarbiyyantar da kanmu. Wallahi zaka zo abin da kake ganin ba zai taba yiwuwa ba, zaka yafi sauƙi ma wajenka da ruwan sanyi da zaka sha. Eh, tarbiyya ce, sai an tarbiyyantar da kai. La budda min at-tasfiya, la budda min at-tarbiya, la budda min at-tazkiya, sai an tafi wannan. To rayuwa sai ta kowa sai ce ai ya karahu bi kalbihi, kuma a kira shi a bashi makafi wanda yake munkari din shi kenan, shi kake sara ma. Karihtahu bi qalbi, gayyartahu bi qalbi, gayyartahu bi qalbi. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci kuma suna da ƙishir.